Wanda muke kira taro na ranar manoma da muka gayyato manomanmu na farko waɗanda muka kafa wannan makarantar da su, makaranta da muke kira makaranta wacce aka samu musayar ra'ayi, makaranta wacce muke so manomanmu na alkamawa wanda ƙarƙashin shirin APEALS suka nuna sha'awarsu ta shirin APEALS wanda yake tallafi ne na gwamnatin jihar Kano, mu samu dama ta yaya za a yi a zaƙulo hanyoyin da suka sha bamban da manomanmu suke amfani waɗanda muke ganin sun fi na manomanmu. Makasudin wannan shine rayuwar manoma ta inganta, harkar noman alkama ta samu haɓaka a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Bambancin yanzu a bayyane yake, kana ganin abubuwan da muka yanzu tare da su aka yi komai da komai, tare da su aka yi irirrika ne guda uku: akwai Cows, akwai Atila, akwai Rena. Atila dama shi manoman alkama suka saba amfani da shi. Yanzu muna so mu nuna musu bambanci tsakanin Atilan da suka saba amfani da shi da Cows, irin Cows da Rena. Sannan bayan nan mun nuna musu bambanci tsakanin taku da taku, wanda da ƙarshe yanzu ga abin da ya haifar, akwai bambanci wanda yake bambanci sosai a mutane su iya gani tsakanin yadda su suka saba yi. Na farko, irin ma watsa shi suke. Na biyu, ban ruwansu da suna ba da lokaci mai tsawo kafin su yi ban ruwa. A yanzu mun kawo musu iri, irin nan ba watsa shi muka ce su yi ba, an yi amfani da tantan aka baje gonar, su kuma fatanya suke amfani da shi wajen baje ƙasar. Mu yanzu mun yi amfani da tantan. Sannan wajen shuka irin ma, su maimakon watsawa, mu yanzu mun ce a reɗa irin, abin da muke kira drilling. Sannan bayan nan mun nuna musu yadda za su ba da taku tsakanin shuka da shuka santimita 20. Wannan ta ba wa shukar dama ta sakata, ta wala, ta samu damar fitar da ganyayyaki. Kaurin sandar shukar ya bambanta da yadda suka saba. Wannan shi zai ba da dama wajen samun amfani mai yawa fiye da amfanin da su suka saba samu. A yanzu kamar na gaya maka, manoma sun gamsu. Kafin mu je ko ina, manoma makwabta na wannan guri da muke gwaji sun fara dawowa suna amfani da layin da muka bi na wannan gwaji da muke ganin ya saba nasu a alfanu da inganci. Wannan shine manufa ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin wannan shiri namu na APEALS wajen ganin manoman shinkafa, tumatir da alkama sun samu haɓaka da kyautar rayuwa. A yanzu muna Alkamawa, gona ta manomanmu waɗanda suke harkar alkama. Tabbas in dai har wannan abu ya ɗore, muna fata jihar Kano harkar alkama za a samu inganci na kuɗin shiga, inganci na ita kanta alkamar da aka noma, rayuwar manoma za su kyautatu ƙarƙashin wannan tallafi na gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shirin nan na APEALS Project.